وصحبه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والسيد السند العظيم. ‘Yan uwa masoya shugaba, barkanmu da haɗuwa a yau wannan rana wacce muka saba haɗuwa duk shekara don gudanar da wannan maulidi mai albarka. To sai dai gaskiya kafin soma bayani, ni ina ganin ma wannan shekaran ma ba wani dogon bayani zan yi ba. Abin dai da nake so kurin in jawo hankali, tunda kun ga lokacin magariba ya kusa, in yi nasiha daga ɓangaren matan nan zuwa ɓangaren mazan nan. Wai abin da nake so mu amkara da shi, kowa ya gane, ya san manufar da ta kawo shi nan gurin? Kowa ya san me ya zo za a yi a nan? Kowa ina tuno lokuta nawa aka ƙarar, mitin guda nawa aka yi, nawa aka tanada, rumfuna na nawa aka ɗauko, fitilun nawa za a kunna, man fetur na nawa za a kashe, mutane nawa ne suka yanko daji mai nisa suka taho nan, mutane nawa ne suka taho daga wata ƙasan ma suka zo, aka zo aka taru ake yin jawabi yanzu. Da Allah, ma'anar wannan ta zo ma ko bata zo ma ba? Ka san zancen wanda za a yi? Ka san da a yau ɗin nan, yau Litinin, a wannan filin, ismin nan na ayan nan da take cewa "Wa rafa'ana laka zikirak", a yau halar zatin Allah za ta yi aiki na rafa'u zikira a nan? Ka tuna wannan abun a kwakwalwarka? Ka san me Allah yake nufi a wannan 'yan mintunan da aka taru, aka taru, kowa ya buɗe kunnensa yana so zai ji wani zance? Ka san yau daga wace manzila aka taso zuwa wace manzila za a sauka? To shi sa wallahi malam, wani lokacin in na je taron maulidi, haƙƙin ma taron kawai ni a tunanina ma ka in yi magana, saboda abin da ya sa, saboda abin da ya sa malam, aka ce Allah, Allahu, da ka san shi, to billahi ladin aka ce faɗi sunan annabi ma ba ka iya faɗa ba. Ai duk wannan zancen da ake, zancen maratibu da ake yi, sau da yawa ɗan adam yakan faɗi magana, amma ita ma'anan maganan ma ba ta nan gaba ɗaya. Shi bai san ma'anar abin da ya faɗa ba, mai ji ma bai san ma'anar abin da ya faɗa ba. Inda za mu yi sa'a, ma'anonin abin da muke faɗa su halarto tare da mu, su zo su tsaya, to in aka yi kalmomi biyu ma shi kenan. Saboda shugaba ba wasa ba ne, shi Allah yake so. Allah ya hukunta duniya ba za ta huta ba sai an ambace shi. Allah kuma ya kafa doka, komai da awasansa da kake yi, wallahi Allah yana nuna maka jallayi fa kullum. Kafa karabo nan gurin, kafa karabo nan. Ka duba Ƙur'ani tun daga Suratul Baqarati zuwa Suratul Nas, Ubangiji bai fara kula mutane ba zai musu magana sai da aka ƙetaro layin da za a taka mai jallayi, sai muka je na "Ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina".
La taqulu ra'i. Tun da aka fara Qur'ani ake sauka, Allah bayani kawai ke yi, amma da kiran da ya fara wa ɗan adam a duniya, ya fara kiran mumunai, ce ke la taqulu ra'ina. Kai, na ji wata kalma fa, wasu mutane su a gurinsu al'adarsu ce kawai suna faɗa ne ra'ina. To na ji alamun za a matso da ita kusa da halarar masoyina. To na ja layi, duk wanda ya ce ra'ina sai na ƙona shi. Abin da za ku ce, unzurna nazara ya Rasulallah, nazara, kai mana nazara. To da haka da Allah, ‘yan uwa, za a yi yabo nan, za a yi bayanai, za a yi ƙasidu. Ina so dan girman Allah, ina so mu fara taron nan lafiya, mu gama da shi lafiya. Mu girmama shugaba, mu azzama shi. Ko ba a san wannan ayar ba, ai na tuna mana ita ma ta ishe mu. Ya ayyuhal lazina amanu, ya ayyuhan nabiyyu, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi. Sai ce me kuma? Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Yanzu nan fa kun ji kissa da aka faɗa. An faɗi kissar, amma wallahi na ga da yawa ba a gane ta ba. Isa zan nanata mana ita. An faɗi kissa yanzu, Malam Madibo Jar Ƙasa shi ya faɗe ta. Wanda ka je karanta kissar wannan sahabi za ka ganta. Mus'ab bin Umair. Ranar da shi shugaba ibawa tuta ranar Badar, ranar Uhudu. Shi shugaba ibawa tuta. Da aka cillo kibiya, ya zo ya tsaya, kibiyan nan ta zo ta soke ƙirjinsa. Kafin ya bar duniya sai ice, "Fuztu wa rabbil Ka'aba, wallahi burina ya cika, burina ya cika." To saboda haka, yan uwa, duk wacce ta zo nan, duk wacce, ku mata ina gaya muku, duk wacce ta zo nan, idan baki sabunta niyyarki ba, to yanzu da nake maganan nan, ki sabunta niyyarki. Ku nan mazan nan, duk wanda ya zo nan bai jaddada niyyarsa ta neman san manzan Allah ne kashi nan ba, to ya sake jaddada ta. Jama'an, ana zancen annabi ba a hayaniya, ba a wasa a gabansa. Allah bai taɓa yadda wani ya wasa ba, don shi yake so, shi ike gani. Duk inda ya juya nan halara take juyawa. Idan ya yi nan, a asali halara da a nan ta ajiye kayanta, to yana yin nan sai halara ta dawo da kayanta nan. Shi ya ce duk annabin da ije yaƙi ya kama fursunonin yaƙi, duk yanka su, ya kashe su. Sai shugaba ya kama fursunonin yaƙi 70, ya ce, "Ya ake gani?" Ce, "To ni ba zan yanka su ba, ba zan yanka su ba." Sai na Umar, "Ya kake gani?" Ya ce, "Ya Rasulullah, duk a kashe su." Abubakar, "Ya kake gani?" Ce, "Kar a kashe su ya Rasulullah, ya musu afuwa, a karɓi fansa a hannunsu." Shugaba ya ce a ƙyale su. Sai daga fada Allah sai aka sauko da wahayi, fakulu mimma ganimtum Halalan ni ma na yadda kan wanda ya kashe kowa a ciki, in ji Allah. Bayan da za ana cewa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Da annabin da ya kama fursunonin yaƙi ya sa ƙasa ta ta ƙarni da jininsu duk ya kashe su. Kamilu Zati bai kashe su ba. Allah ya ce to ni ma na dawo, na bar waccan ka'idan, na dawo nan gurin yanzu. To yanzu abin da ake so ka gane a matsayinka na mai rayuwa a doron ƙasa, wanda ranar da za a ɗauke ka a makara a yi nan da kai a kai ka makabarta, kaga baka san wannan ranar ba. Kuma wannan ranar a wannan duniyar 'yan mintuna za ka yi, 'yan takaitattun lokuta za ka yi, za ka tafi dogo tafiya a kwance a cikin kabarinka, za ka shekara mata yi miliyan 2 ko miliyan 3 ko miliyan 10. A gurin Allah shi ne ya ƙita rabatu sa'atun da ya faɗa. Ta yi sai shekara biliyan 1 ma za a tashi. To duk shekara biliyan 1 nan ba za ka tashi ba, sai ka jira lokacin yayi. To wanda ya san me za a yi a can ya gaya mana cewa kana shiga ce maka za a yi ma ilmuka bi hadhar rajul. Malam, kai mataccen nan tashi. Malam, buɗe ido za ka yi, wallahi kana buɗe idonka ba za ka ga kowa ba sai Kamilu Zati. Sai a ce i bayani a kansa, i mana bayaninsa. Sai manzo Allah ya ce idan mai cin jarrabawan ne, sai ya ce huwa Muhammadun Rasulullah. Malam, annab manzan Allah ba wasa ba ne. Manzan Allah mudalaki ne, shi ba a masa get wanda zai ce ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. A sallar raka biyu ya ce tun da na tada sallar nan kan in ce assalamu alaikum, baki ɗayan bil'adaman da a halitta a duniya tun daga na farko har na ƙarshe na san kowa ɗaiɗai da ɗaiɗai, na san labarin kowa, na san yadda zai rayu, na san yadda zai mutu. Ƙarewa ma sai ya ce hattal jannatu wan naru, har aljanna a shiga daga ciki. Yace har wuta da aljanna. Manzo Allah ya ce wallahi kan idar da sallar nan duk suna nan gabana, har jahannama fa. Yace ni ne wanda aka jero min, ina zaune Ubangiji ya jero min layin halittu gaba ɗaya. Yace falam yakhfa alayya tabi'u min al-matbu'i. Yace duk wanda zai bi wani na san kowaye, wanda za a bin ma na san kowaye. Mala duk wanda zai sahabi shi kuma cewa duk wanda zai haɗa mutum 300 ya musu bayani, manzan Allah ya faɗi sunansa a wannan laccar da ya yi, ya faɗi sunan uwarsa, ya faɗi sunan ubansa. Malam, wannan shugaba na wasa ne? Ba na wasa ba ne. Isa da Allah idan an zo za a yi jawabi, kun ga ana faɗa sunan annabi. Wannan muhabbar da ka ji ana faɗa, wallahi ba da'awa ce, ba da'awa ba ce. Wannan a gyara abin nan. Wannan mahabbar da ka ji ana faɗa, wallahi tallahi ma'abotanta sun san aikin da take yi a zuciya. To saboda haka dan Allah, ‘yan uwana, arzikin Allah ne ya koro mu zuwa nan. San mu Allah yake yi. Akwai waɗanda Allah baya son su. Dalili saboda ba sa gane shugaba. Su ma a gurin Allah ba komai bane su. Duk wanda yake wani abu ne a gurin Allah, to za ka samu manzan Allah wani abu ne a gurinsa. Saboda haka ‘yan uwa, ina fatan taron nan a yi shi lafiya, a gama lafiya, a yi wa manzan Allah yabo, a yi masa kirari. Kada a wuce gona da iri, kada a yi abin da Allah bai yarda da shi ba, manzan Allah bai yarda da shi ba. Shugaba idan ya ce a yi kaza, to Allah yana kallon ka, wannan abin za ka yi ko ba shi za ka yi ba. Saboda haka kuma gashi wannan na sabuwar shekara ne, Za mu shiga sabuwar shekara. Wannan ɗan uwa namu mai albarka, masoyin Annabi, Malam Babangida, ya ɗau wannan azamar. To da Allah, babban abin da nake so mu masa tukwici da shi shine mu tsaya tsayin daka, mu bi layi na ganin girman Manzon Allah daga farkon taro zuwa ƙarshen taro. Allah ya sa a tashi lafiya. Allah ya ƙara mana son shugaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.